Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Cikin gurare guda biyar da ake ziyarta a Madina waɗanda shari'a ta zo da su, akwai kuma gurare dubunnai waɗanda su kuma na tarihi ne. Daga cikin gurare waɗanda shari'a ta zo da su ake ziyarta, akwai makwantai guda uku, akwai kuma masallatai guda biyu. Masallaci na farko shine masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Masallaci na biyu shine masallacin Quba. Duka waɗannan masallatai guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya assasa su da hannunsa. Sai kuma inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwance da sahabbansa manya guda biyu, Abubakar da Umar, ana zuwa a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama, a yi wa Sayyidina Abubakar sallama, a yi wa Sayyidina Umar sallama. Sannan kuma sai a je wato makabarta ta Baqi'a, nan kuma a je a yi wa sahabbai su ma addu'a, a yi musu sallama. Sai kuma a zo nan wato Uhud, inda sahabbai guda 70 suke kwance. Daga cikinsu akwai Sayyidina Hamza, akwai Mus'ab bin Umair, akwai su Julaibib da ka faɗa, akwai manyan sahabbai cikinsu Mus'ab bin Umair da Anas bin Nadar, sahabbai guda 70 waɗanda suka yi shahada a wannan yaƙi da aka yi na Uhud suna nan kwance. To su ma akan zo a yi musu sallama, a yi musu addu'a. To mun zo ne mu yi musu sallama ko mu yi musu addu'a, ko mu ƙara tunawa mu ƙara jinjina wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda Allah ta'ala ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah iya be su da cewa masu soyayya ne a tsakaninsu, sannan ko masu gallazawa ne ga waɗanda ba su yarda da Allah ko ba su imani da Allah ba. Sannan Allah ta'ala ya ce, wato ya ƙara cewa radiyallahu anhu wa radu anhu, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Sannan Allah ta'ala ce laqad radiyallahu anil mu'minin, Allah ya yarda da mu'minai. To waɗannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka yi zamani da manzon Allah, suka haɗu da manzon Allah, suka yi imani da manzon Allah, suka kuma mutu akan tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Duk wanda zai koyi, ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya bi tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine tafarkin tsira. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara zuwa mu wannan gari na Madina, hako muka samu daman ziyara da kuma yi wa waɗannan sahabbai da tuna irin yadda suka ba da dukiyarsu da lokacinsu da komai nasu domin tabbatar addinin Allah da kafuwarsa. Ba abin da ke tsakaninmu da sahabbai sai mu ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, ya ƙara yarda da su, ya kuma sa mu bi tafarkin su a aƙidanmu da ibadarmu da mu'amalarmu da zamantakewarmu. Kuma kamar yadda aka shina gashi nan dai a an gan mu ɗazu a abin nan da muka je ziyara a Quba, to gashi nan dai muna tare dai har yanzu. Muna fata duka Allah ya sa mu gama ziyarar mu ta Madina lafiya, mu je mu yi umaran mu a Makka lafiya, mu koma gida lafiya, mu tarar da iyalan mu lafiya. Kuma muna roƙon dai ko ina muna roƙon Allah ya bawa Najeriya lafiya, ya bawa zaman lafiya. Muna yi wa ƙasar mu addu'a ko ina a kowane lokaci, muna yi wa ƙasar mu addu'a akan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, inganta mana tsaro. Kuma sahabban manzo Allah, Allah ya ƙara yarda da su, Allah kuma ya sa mu bi tafarkin su, Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.